Kamar yadda kika sani, ai mun shiga gidan sarki ne. Mun faɗi ya ake, ina ake cire takalmi in an shiga, ya ake yi da sauransu.
A ciki Na.
To yanzu za mu yi tafiya a gidan sarki.
To, masha Allah, tafiya a gidan sarki.
Eh. Ya ake yin ta? Misali, za ki ga ai idan mutum, nau'in mutane dai guda biyu ne, maza da mata.
Wani
Haka ne? To kowanne idan misali yana tafiya sai ga sarki ya fito, ko ya ga sarki yana tafiya a gurin, ko matan sarki, ko umma uwar soro, babbar kwarkwara kenan, ko abincin sarki, to akwai tsarin da ake yi. Idan waɗannan hudun kaga waɗannan hudun, ko sarki ko matan sarki ko umma uwar soro ko abincin sarki, to maza sai su tsaya, mata sai su durƙusa. Ba don komai ba saboda dole sai an bambance mazan da matan. To haka za ka tsaya, in sarki ne ya zo ya shige. Ni dai an yi wannan da ni tafi barkatai, baka ce komai ba, bai ce komai ba, ya shige. Wasu suna gaisuwa amma ba ta cikin sharaɗi. To idan sarki ne mai sauran baki, tana iya shigewa gabansa ko ta bi shi a baya. Ya danganta da yanayin. Amma ba sarki ba ne, idan ɗan sarki ne, komai ƙasaitarsa, don ya shiga gidan sarki, misali mahaifinsa ne yake sarkin, kuma a ce shi ne babba, kamar a ce zamanin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, a ce Ciroma bai na yanzu, to ba za a yi mazagi ba. Ba wanda ake wa zagi namiji a gidan sarki, a ƙwaryar gidan sarki inda zai shiga daga shi sai hula, wanda ba zai sa rawani ba, to ba za a yi mazagi ba.
Yasa?
To ai ya zama sarki ke ko wani abu. Ai in kin lura, duk wani abu na mulki sauke ma shi ake yi.
Kar ka nuna kai ma kai ne.
Eh, sai da a biyo bayansa. So da haka idan yanzu misali dan sarki ya shiga, wani rinƙasashe a yan sarki, wani ya zo ya shiga gabansa yana masa zagi, to shi da ake wa zagin da wanda suke kallo sun san wannan bako ne, in ma dan gida ne to bai san komai a gidan ba. Sarki za a shige wa gaba kawai. Ko da ko zaginsa ne na wajen aka shigo wannan ba zai shiga wannan gaban ba, a'a, sai dai biyo bayansa. To ana raka sarkin, masu rakiya suna raka shi. Misali zai je ganin aiki, wakilin ayyuka yana nan, za su tafi, zai raka shi, ko shi ya nemi ka taho, ko ka taho bai magana ba. In ba so zai iya tsayar da kai ci zaman ka.
Haka ne.
To amma idan sarki ya fito uzun cikin gidan ko a ina ne, babu alkyabba a kansa, a jikinsa babu rawani a kansa, to ba za ka bi shi da taka sannu ba.
Sai dai da me?
In dai bin sai ta kama, sai dai ka bi shi. In wani abu ne na hatar za ka faɗa, amma ka bi shi kana kiran lafiya, ai ba sarki ya fito ba.
Gaskiya ne.
Shi ne za ki ga wasu sun gan shi ma ba su tashi ba, sun san wani gurin sa za shi can, wani guri za shi, akwai abin da yake so yi ya gani. Amma in yi fito da siga ta mulki, in dai ina miki zance, in dai a cikin ƙwarai gidan ne, bai fito daga, bai dan saba daga nan ba. In ya saba ya fito waje ne, to wannan wani abu ne daban. Ai an fahimci wannan. Sarki kenan. To idan matan sarki ne su ma haka ne, in sun taho sai ka tsaya, ba za ka abin nan ba. Amma su ana musu zagi.
Ana musu?
Zagi.
Jakadiya ce take musu?
Eh, ko kwarkwarar su ba?
Na'am.
Ana musu zagi. Kuma in suka zo dama in ka gansu ka tsaya, to in suka zo inda suke in ka gaishe su, to sai ka bi su kuma. Har su je inda za su sauka, to kai musu a sauka lafiya, shikenan sai ka tafi.
Gaskiya ne.
Haka in ita ma umma uwar sora ce. To amma abincin sarki man an tallafo shi, dama an sa wannan abin da ake saƙa, ya sunansa?
Tumaƙasa.
Tumaƙasa. An rufe shi. Ina jin tumaƙasa su ma suke kiransa ko da wani abu da ake kiransa ne na manta.
Da Hausa dai sunansa tumaƙasan, amma a cikin gidan ne sai kai ne zaka gaya mana me ake cewa.
Ina jin tumaƙasa ne ko kuma yana da wani suna na manta, da yake tsohon abu ne na manta.
Har yanzu ba an daina ne yanzu?
A tsohon ne a guri na, tsohon abu ne. Ai yanzu kin ga ai ina yanzu ai na shiga duniya ba a cikin.
Wai abin da nake nufi, idan aka zubo abincin Ok, ko ana rufuwa ko ba a rufuwa.
da naga abincin sarki.
Na'am, yanzu ka shiga mai faɗi.
Na shiga mai faɗin.
To Allah ya sa albarka.
Amin. Saboda haka idan an tallafo, dama ƙaramar kwarkwara ita take ɗauka, ko kuku, Ko wanda aka sa.
Da kuku?
Eh.
Da kuku a gidan?
Eh, tun zamanin Turawa akwai kuku.
Wa yake wa girki?
Sarki.
Duk matan gidan nan, amma sai na shi ne ko aka gada?
A'a, yo, Ai shi sarki yanzu misali in an ce miki wannan abincin sarki ne, kina jin abincin mutum ɗaya ne?
A'a.
To ai ko daga nan ma za ki gane. Ai abincin ma in an kawo shi, duk wata kwarkwara da take gidan sai an raba an bata abu a ciki.
Na.
Kuma ai guraren da ake kawo abincin ba ɗaya ba ne. Mai babban ɗaki ma da tana kawo.
Gaskiya kan ana ɗaukowa da
Matan aure ma suna yi.
Kowa izubo nashi a kawo.
Ana kawo ai. Ai sarki ba abincin sarki fa aka ce miki.
Wajibi.
Allah na tuba.
Ba ƙaramin abinci ba ne.
Ai ba.
Ba ƙaramin abinci ba ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To idan aka kawo shi abinda ake in ya zo gurin ka, kin ga su in suka zo gurin mutum zai gaishe su kamar su uwar soro. To shi abincin sarki in ya ƙaraso, sai ka ce a sauke lafiya.
To.
Haka ake cewa.
Shi ma ana mai kiran lafiyan kenan.
A.
Ai.
Addu'a kake mai ɗaukan abincin ta sauke lafiya.
Eh, yanda ta ɗauko lafiya to ta sauke lafiya.
Yawa, sai ka ce a sauke lafiya. Ma'ana idan ka gan ka shigo tsakar gidan, ni da Amina mun shigo, sai muka ga yayi wance ta tallafo abincin nan an rufe shi da tuma ƙasa. Ke kin san na sarki ne.
Wajibi.
To Amina sai ta tsugunna a nan gurin, ba za ta motsa ba, saboda kar ta je tana tafiya ma ta tunkuɗe ta. Ai wata ƙila hikima kenan. Shi sa kowa zai tsaya. Sai Amina ta tsugunna, Nasiru kuma sai ya tsaya cak inda yake.
Saboda shi namiji ne ko dan shi dan gidan ne?
Haka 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 tsarin dai yake.
To.
Maza su tsaya,
mata su tsugunna.
Shi na ce miki in sarki zai shige haka ne, in uwar soro ce, in matan sarki ne haka ne.
Alhamdulillah.
To in abincin sarki ne ma haka ne. To idan mai abincin ta biyo ta inda muke, to sai mu ce a sauke lafiya.
Masha Allah. Ana mata addu'a.
Eh, kamar yanda idan umma ce ta ƙaraso misali gurin, ko matan sarki, za a ce sannu da isowa ko barka da isowa. Ta ce barka ka dai, in wanda zai bi ta ne ya bi ta, ya mata fanshe ki lafiya ya dawo, ko huta a huta lafiya in ya raka ta ki.
Na'am.
Aikin fahimci yanda tsarin yake.
Mai saurare na tare da mu.
To haka al'adar tafiyar take.
Na'am.
So akwai tafiyar da in kana yin kaga wata tafiyar sai ka tsaya.
Kaman wace da wace kenan?
Su ne sarki ya taho, shi ma yana yawo ko da kayan sarauta ko ba kayan sarauta. Matan sarki, wasoro da abincin sarki. In mutane ne zaka ce sannu da isowa, kamar matan sarkin ko abin nan, ko barka da isowa. In abinci ne zaka ce a sauke lafiya, har ta shiga da shi gurin da ake abin nan Yawwa.
ake ajiyewa. Na'am.
To shine. To kuma shi a wannan tafiyar da ake yi ta gidan sarki, kamar yadda kika sani, ba fa takalmi a kafa in ba waɗannan mutanen da ake tsayawa ba.
Na'am. Masha Allah.
Matan sarki da sarkin da makosoro su ne suke tafiya da takalmi. Sauran babu takalmi, kuma babu shimfiɗa. Ba a yi wa mutum shimfiɗa. Akwai wannan na san tana ji ta ba da labari.
Wace ce?
A Fulanin Musawa.
To.
Ita take bin Sarkin Bichi.
Allah sarki.
Kuma ina ga yanda Sarkin Bichi yake shine ɗa na farko a gidan, ita ma ita ce ya mace ta farko, bayan shi sai hakimin Kumbotso, to sai ita.
Alhaji Ahmad.
Eh. To lokacin da ta haihu ake ba mu labari, Ibrahim shi ke ga Hafiz Abakar Bayar, Hafiz shi ya taɓa bani wannan labarin.
Masha Allah.
Da ta haihu sai ya zo ganin ɗa. Ya shigo sauran jakadi ta ƙofar kudu ya shigo, sai so har sauran jakadiya Azumi. Lokacin Azumi tana jakadiya, Allah ya ji kanta.
Amin.
Yana madaki
a lokacin.
Madaki ba karamar sarauta ba.
Babba ce, babba ce. Yolawa kenan.
Kuma king maker ne.
Kwarai.
Kuma shi ne shugaba a king makers ɗin.
To a cikin tara ta Kano?
A ba cikin tara.
Masu naɗin sarauta.
King makers. To
ya ake ce musu da Hausa?
Masu zaɓen sarki.
Masu zaɓen sarki. Shine jagoran su dama.
Shine jagora.
Na'am.
To a ciki da ya zo sai jakadiya Azumi sai ta shimfiɗa mata tabarma, sai ce a jakadi ita a gidan nan ba a shimfiɗa wani tabarma in ba sarki ba.
Ita bata sani bane ko manta tai?
Eh, ba lallai ta sani ba.
Tana jakadiya?
A'a, to ai al'ada ba rubutacciya ba ce.
Auto.
Idan ba a samu wata ƙadiyya ba sai kiga an daɗe ba a yi wani abun ba, sai a manta.
Ba dimin da'imin yake ba.
Ba rubutacciya ba ce. Shi ai shekarunsu ba ɗaya ne da na.
To.
So da haka shi ya fi ta sanin gidan. Kin ga shi a Yola yake.
Na'am.
Amma ya fi ta sanin gidan. Kuma philosophy ne. Duk wannan abin da ake dafa da wani falsafa ce. In ka santa to ka san kaza ba za a yi shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma yana faɗa mata ita ma za ta gano, za ta tuno, za ta ɗauka cewa haka ne ba a yi.
Sai ta maza ta naɗe abin shimfiɗa ta tunda ba ta taɓa gani an yi ba.
Ba Ya danganta, in ya zauna shi kenan, ai ba capital offense ba ne.
To.
Ma'ana dai ai bambantawa ake son. Ba wani da ake ajiye ake masa shimfiɗa in ya shigo kware gidan sarki sai sarki.
Allahu akbar.
Kin gane? Shi yasa za ki ga akwai sauran da ake kira sauran ban sarki.
Na'am. Sauran ban sarki.
Eh. Shi sauran ban sarki duk wanda ya zo yana jira, idan sarki ya ce a kira mutum ma misali, nan zai zo ya jira a yi masa bismillah. To wannan sauran ba hakimin da ba za a iya kira ba. In sun zo nan gurin yawanci tsayawa suke yi a tsaye, ba wanda yake ba su ko darduma ce su zauna ba. In za ka zauna zauna akan kayanka. Ai shi zama akan kaya riga ba laifi ba ne a tsarin masarauta.
To.
Dan iya ado in za ka zauna ya ga ka tattare riga sai ya yi magana. Ai talauci ne. Ai kawai ka zauna.
Arziki kenan.
To ai tsumma ce. Duk abin da ka sa shi a jikinka tsumma ce, ba za ka taba sayar da shi da sunan sabo ba. To abin nan na menene? Ko za ki ga su mutan daɗin ayi majalisar su, ko mu mun tashi mun ga su shamaki su ɗari musallama, majalisar da suke zama dandagare ƙasa suke zama. Babu tabarma.
Su baza rigar
su zauna a kan rigar su, ba abin da ya dame su.
To riguna ne ba adadi ga suna a wadace.
To amma dai da adadin ma dai ba adadi, ai in ka sa riga ba sunanta riga ba, tsumma sunanta.
To ko a ranar ƙasa ta.
Kwarai kuwa.
Ta zama tsohuwa.
Mai da ta kasuwa za ki gane yadda zancen yake.
Gaskiya ne.
Darajarta.
Wallahi haka ne. Ta zama tsohuwa.
Ta zama tsohuwa. So da haka shi ma'ana abin da nake son a gane a nan shine ƙyale ka ka zauna a dandagare ƙasar ba kaskanci ba ne a wannan lokacin da al'adar take.
Masha Allah.
Zuwa wurin ka zauna shine daraja, ba wai zama a ƙasar ba.
Gaskiya ne.
To shi yasa na baki wannan misali. Na ce watakila ita ta san abin ma bata sani ba dai, wanda aka yi abin na ji, wanda aka yi abin wajen jakadiyar a nan aka yi mun na samu wannan bayanin wajen Ibrahim ya gaya Hafizu, Hafizu shi kuma ya bani wannan labarin.
Allah sarki.
Hafizu Abubakar Bayero.
Na'am.
To amma shi kansa kamar yadda na gaya miki da kika ce bata sani ba, ai wato kamar yadda na gaya miki ba rubutaccen abu ba ne. It's a written law. Culture masarauta.
Gaskiya ne.
Ni a kankin kaina na je yi wa wata matar sarki gaisuwa. An mata rasuwa.
Na'am.
Ta jefa karauni na zauna.
Allah sarki.
Kin gane jefa? Kin san sakin bakinta ake yi.
Ta baje.
Eh. Leda ce a gurin. Sai ta ce dakata Malam Nasir, sai ta sa min na zauna. To ita nan gurin ba lallai al'adar da ta tautun da duk yawancin matan ƴaƴan sarakuna ne. Su a garin su wataƙila haka ake So da haka al'adar in ka shiga nan wajenta sai ka ga al'adar wannan garin.
Haka ake. Tabbas. Tunda ta taho da abatta.
Tunda ta taho da abatta. So da haka kin ga kenan ko a gidan sarkin za a dinga samun dan wannan fraction din. Kowa kuma wani abin wani zai ga ya kawai ya saba wa tarbiyyarsa ba zai ba. Ba lalle ya gane falsafa ba, kamar yadda na gaya miki wannan zama a ƙasan ai a da ɗin ba kaskanci ba ne. So wanda ya kalle shi a kaskanci ba zai baki ki zo ki zauna a ƙasa ba, zai shimfiɗa miki tabarma.
Haka ne, gaskiya ne.
Aikin fahimta. To amma duk da waccan maganar da na faɗa cewar ba a shimfiɗa kowa tabarma in ba sarki ba a gidan sarki, wanda ma da kici gari ya faɗa. To akwai istisna'i a kanta.
To.
Malam ana shimfiɗa mata tabarma.
Masha Allah. Saboda girman karatu. Gaskiya ne.
Ni ɗin nan na wakilci malam a guri daban-daban, a ciki har da zaman addu'a gidan sarki.
Ana sa tabarma mai cibiyar kura ake ce mata ko ba?
Zagayayyen nan. Cibiyar kura.
Cibiyar kura. Sannan a kawo buzu a saka.
Akai. Alamar malanta.
Sannan sarkin ƙofa ya datse mutane daga can su cire takalmansu.
Malam ya zauna.
Jakadiya ta datse su daga can. Duk wanda zai shige, ko mahaifiyar da ta haife ni ce ta taɓa shigewa sai da ta cire takalminta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ka ji abin daɗi kamar in hawaye. Allah sarki, saboda girmamawa Allah.
To ai ba zancen Ba wannan zancen ake.
Ai da daɗi ne. Eh, ba shi ake ba, na matsayin da Allah ya baka ne.
Babban ma abin da zaki magana kai shine addini, yanda ake mutunta
Girmama shi sosai ma kuwa. A cewa mutum malam ba ƙaramin abu ba ne.
A sosai kuwa.
Ba ƙaramar kalma bace.
Ƙwarai kuwa. To wannan kenan.
Masha Allah.
To kin ga yanda ake yin maganar yawo a gidan sarki, da in an ga wannan a tsaya da sauransu.
Amma a daidai nan, kafin mu ci gaba, akwai tambayar da nake so na yi. Ka yi magana ba rubutaccen al'amari ba ne waɗannan tsare-tsaren abubuwan da ake yi a gidan sarki, sannan kuma wasu daga cikin matan gidan da ike ba 'yan asalin gidan ba ne, kawo su akai. Yanayin auratayya da zamantakewa ya kawo su, sun taho da nasu irin al'adun. To ba a don gudun kada su tsere ko a rage su, ba za a iya samun a matsayinka na babban marubuci ko a fara rubutu akan ire-iren waɗannan al'adun ba, saboda a samu dai ainihin na cikin gidan fadar kanan?
Ai abin da zaki lura shine su wanda suke na gidan ai suna yin abin, su ma yau da gobe tana sa su su zama abu, amma abin da wani abin da ya taso ya gani a gidansu ai baya barin sa.
Har abada kuwa.
Kuma bai wai abin da suka gani ba wai mara kyau ba ne, ba kuma ji suke su fa sun zama Kanawa ba, ba lalle ba ne.
Auratayya ce dai ta kawo su.
Yawwa, kin san iyayenmu, na taɓa faɗa ko a wani program ne, goggona tun da nake goggona da na tashi a hannunta, matan mahaifina, ban taɓa jin ta ce je ka ɗaki na ka ɗauko min kaza ba.
Ka faɗa shirinmu da ya wuce na mako 3 da ya gabata.
Sai dai ta ce ma je ka ɗakin da nake.
Mako 3 da ya
Kin ga kenan ba ta yadda ita ta nan ba ce, ku dai ku dai da nan. To akwai al'adar da ba za ta taɓa yi ta nan gurin ba. Wata ta wacce ta gada ba za ta bar ta ba. Ta karɓi ta wasu.
Gaskiya ne.
Akwai kuma wacce za ta karɓa yau da gobe.
Me sa a fallawa amarya mari.
Yawwa, ai kin ga misali yanzu mun yi da muka yi magana, ai mun yi zancen face mask ko?
Kwarai da gaske.
Muka ce ba zai yiwu a hana shi ba wannan, saboda shi zance ake na lafiya.
Wajibi.
Ita kuma lafiya ita ce za ta samar da al'ada, ba al'ada ta nuna yadda za a yi wa harkar lafiya ba, ba zai yiwu ba.
Ita ce ta farko.
A ba dama.
Gaskiya ne.
So da haka wannan ke.